Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a ransa ya ƙudiri ba zai je ya dawo da ita ba, sai dai in ta gaji ta dawo. Don shi bai ga abin da zai sa ta yi yaji ba. Tana kishi da yarinyar da ba ta ƙaunarsa kuma ba ta san inda kanta ke ciwo ba. Yana zaune a kan kujera ta falon shi aka kira sallah, sai ya miƙe zuwa masallaci. Daga can ya tsaya ya yi isha. Janna da ta gaji da jiran Ummu ta ɗaga waya ta kira ta. Ummu, ba na son wulaƙanci. Na gaya miki har gidan Anty Nalin na bi ki amma kin tafi. Ga shi yanzu shiru ba ki dawo ba, kuma har an fara kiran sallah. Gidan babu daɗi shiru. Don Allah ki dawo. Ke, in za ki koyi zama ke kaɗai a gidanki ki koya. Na gaji da zama mutanen gidan na aiko mini da harara. Anty Bushrat kallon banza baya haɗa mu, sannan yanzu mijinki na lura shi ma baya buƙatar ganina a gidansa. Dalla ki ƙyale shi, ai mugunta yake mini shi yasa baya son zamanki. In kika dawo akwai labari. Kamar fa Anty Bushrat fa ta yi yaji, dan na ji hayaniyarsu kuma ta fita. Allah ya shirye ki, da gaske sai kin rama, sai kin rama dai ko Janna? Ai duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha, shi kansa ɗan uwan naku daidai nake da shi. Allah ya baki sa'a, amma kan reshe dai ya juye da mujiya. Yanzu dai ki mana haƙuri, sai gobe zan dawo. Na raka Ammi gidan suna. Tsaki dai ta kashe wayar tana ƙunƙuni. Tana jin shigowar shi ta miƙe da sauri zuwa ɗakinsa. Ganinta ya sa shi barin ƙofar ta shigo, ya maida key ya ƙulle. Kar ka ƙulle ƙofar, fita zan yi. Ta ce mishi da sauri tana kallon shi. Na ɗauka kin zo taya ni kwana ne tunda kin korar mana mata. Ya yi mata tambayar da murmushi a fuskarsa da wata irin murya da sai da ta ɗaga kai tana kallon sa. Allah ya kyauta, ni kuɗina na zo ka bani. Dan ban kore ta ba, kishinta dai. Uban wa ya ce ki gaya mata na yi miki kiss? Kan me yasa ba zan gaya mata ba? Kai wa ya ce ka yi? Ta yi masa tambayar cikin sakarci. Ok, duk abin da na yi miki sai kin faɗa wa mutane kenan. Eh, dan ban aike ka ba. Kuma ban ga amfanin hakan ba. Ta ce mishi tare da zama kan kujera. Tsoro ne ya kama shi don ta san za ta iya. Dan ya san za ta iya, sam ba ta da hankali, don haka ya maida kwaɗayin shi na son rungume ta. Tunda ta shigo jikinsa ke fusgarta. Ba ki da sirri kenan. Abin da Ubangiji yake son a ɓoye tsakanin ma'aurata shi ne za ki faɗa? Yawwa, gara da ka ce ma'aurata. Ko a tunaninka mu ma'aurata ne? A'a, zaman dadiro muke. Ya faɗa cikin kufula domin ta gama ƙurar da shi, ko ba haka muke yi ba? Ka kau da maganar mu ma'aurata ne. Saboda bacin yajin aiki da tuni mun riga mun yi bankwana. Na gama ƙaddararren aurenka. Ji ya yi kamar ya kai mata bugu, da takaici ya kalle ta. Auren nawa ne ƙaddararre? I, me na tsinta bayan duka da zagi? Ai ba ki cancanci samun kulawa ba saboda ba ki da hankali. Bayan nan ma cushenki aka yi mini. Babu ko ƙwandala ta, shi ya sa ba ki da daraja a gurina. Wannan dalilin ya sa zan je gurin wanda ya san darajata da ƙimata. Dama kai baka cancanci ka san darajata ba tunda babu ruwana da kai. Ba son ka nake yi ba. Za ki iya kashe ni in kina buƙata, kin ga sai na gane ƙarshen ƙiyayyar da kike mini. Ya ce tare da janye bargo zai kwanta don ya gaji da magana da ita. Mataki zan ɗauka na zuwa gurin masoyina. Ta ce tare da miƙewa za ta yaye bargon don ya miƙe ya ba ta kuɗinta. Waye masoyinki? Idan kina da babban maƙiyi a duniya bai wuce ɗan iskan da kike kira da masoyinki ba. Saboda da yana son ki ba zai bari kina kwasar zunubi na kiran wani ƙato da waya da shi ba. Har yana taɓa jikinki bayan ya san ke matar aure ce. Ya ce mata a zafafe yana jin haƙurin shi ya kai ƙarshe zai haɗa mata da duka. Kar ka ƙara ce masa maƙiyina domin ba ni da masoyi kamar sa. Kullum sai gaya mini cewar ba ni da tarbiyya, mutuniyar banza ce. Amma shi a hakan ya gani yana so kuma yake masifar ƙaunata. Don haka ba ni da wanda ya fi shi a duniya. Tunda tunaninku shashashu ne dole ya burge ai. Da a ce kina da hankali kika saka tsakanina da shi a mizanin hankali za ki fahimci masoyinki na ƙwarai. Domin mai son ka shi ke so ka gyara.
Ya ce mata yana hararta. Huzaifa shi ne masoyin ƙwarai, saboda soyayyar gaskiya ita ce wanda zai so ka a yanda kake. A bahagon tunaninki ba, amma da kina da hankali za ki fahimci masoyin gaskiya, saboda mai son ka shi ke son ka zamo nagari. Mai son ya takura maka dai. Kuma ko me za ka faɗi ba zan taɓa yadda kana so na ba saboda cin zalina da kake yi. Dama ni na ce miki ina son ki ne ko ina son ki na zumunci dai. Shi ne ya canza saɓanin da nake hantarar da nake hantarar ki. Mom tana bani tausayi, shi yasa nake son ki canza. Ki je na baki assignment, ki gano masoyin gaskiya tsakanin ni da mahaukacin masoyinki. Ba zan wahalar da kaina ba da amsa a nan. Ke fita, ya ce mata yana nuna mata hanya. Na je ina? Ummu ba ta nan, sannan Anty Mushrat da zan rinƙa jin motsinta ita ma ba ta nan. Don haka a nan zan kwana. Ta ce tare da zama a kan gadon. Ganin haka sai bai ce mata komai ba, ya kwanta yana ƙoƙarin kashe wayarsa. Da ta kwanta a gefensa ta janye bargon duka ta ƙudundune kanta a ciki tare da ɗaukar wayarta. Ganin hakan ya matso ya janyo ta jikinsa. Na lura kamar so kike na fara baki haƙƙinki na aure. Dan kamar abin da na yi miki ɗazun ya burge ki. Bari na ƙara. Ihu ta sanya masa tana faɗin, Allah ya kyauta, ni wallahi ba shi ya kawo ni ba. Tsoron kwana ni kaɗai nake ji. Ƙarya kike maƙaryaciya, ki faɗi gaskiya, in shi ne sai na taimaka miki. Kin san yanzu albarkacin mom da kike ci zan iya miki komai. Kokawa ta fara yi da shi tana son ƙwace jikinta, wanda ya matse ta sosai har ta gaji ta daina. Ganin babu abin da ya mata, bacci mai daɗi ya kama ta. A hankali ya ɗauki kanta ya ɗaura a ƙirjin shi bayan ya sumbaci saman goshinta tare da shafa mata addu'a, don ya san da wuya in ta yi. Sun yi bacci mai daɗi har da makara, don bai tashi ba har sai da aka fara kiran sallah. Zame jikinsa ya shiga bayi tare da ɗauro alwala. Sai da aka yi kiran sallar asuba sannan ya tashe ta ya wuce masallaci. Da ya dawo ya same ta ta yi sallar ta kwanta kan dadduma, ɗaukar ta ya yi cak ya ɗora ta kan gadon. Tana buɗe ido ya saki murmushi yana cewa, albarkacin mom kike ci shi ya sa na zama mutumin kirki. Ba wani nan, kuɗina dai kake yi mini, dan kuɗina dai kake yi mini mutunci. Dan na manta kuma wallahi sai ka bani. Yadda ta yi maganar cikin magagin bacci ya sa shi sakin dariya babu shiri. Tare da jan bargo ya rufe ta sannan ya hau gadon. Ya rufa mata baya. Sun yi bacci har 9, Janna ce ta fara farkawa ta ture bargon. Tana jin yadda cikinta ke kiran Ciroma. Buɗe idanunsa ya yi da har yanzu bacci yake ji kamar su tabbata a haka. Ganin ya miƙa mata hannu kan ta dawo su ci gaba da bacci ya sa ta buga filon da yake kwance. Ka tashi, rana ta yi kuma yunwa nake ji. Ta ce mishi, wanda ya sa ya kalli window ya yi haske sosai. Da sauri ya miƙe ya ɗauki wayarsa yana dubawa. Mamakin baccin da ya yi yake yi wanda har yanzu bai ishe shi ba. Sauka ta yi daga gadon ta yi miƙa tare da shiga bayinsa ta yi brush sannan ta buɗe firij ɗinsa. Ta kafa kai ta sha fresh milk sannan ta fara jin daidai. Ɗakinta ta wuce ta yi wanka ta saka doguwar riga, sai yanzu take jin haushin cinye abincin da Nahalin ta bata ta yi. Saboda sam abincin masu aikinta baya mata daɗi, dama Ummu take yi musu. Tana ƙoƙarin fita zuwa falo ta gan shi ya shigo. Kin korar mini mata, sai ki zo ki bani breakfast. Kallon rainin wayo ta yi masa jin abin da ya ce, ni ma yunwa nake ji. Bari na kira Ummu ta zo mana da abinci, dama da safe za ta dawo. Fuske wayar ya yi, ke Ummu za ta bar gidan nan? Ke Ummu fa za ta bar gidan nan saboda gidana ba na son mutane. Ai mun kusa, bacin yajin aiki ma ai da tuni mun bar maka gidanka. Kallon ta ya bai ce komai ba jin abin da ta ce, yanzu dai ba wannan ba, mu je ki nemi abin da za ki bani. Ni ban san me zan baka ba saboda ni ma kaina da zan samu ci zan yi. Yanzu ke san babu abin da za ki iya bani na ci a matsayinki na mace? Ban iya sarrafa komai ba, za ka iya aikawa a siyo mana. Jinjina kansa ya yi don akwai aiki a gabansa. Wuce ki samar mana abin da zan ci. Ya ce fuskarsa babu walwala, wanda ya sa sai da ta ɗan ɓata rai. Ya ni fa, wuce na ce. Da muryar da ya magana sai ya sa ta ji ta kasa Musa masa, musamman idanunsa da ya ɗora su bisa nata. Da ƙunƙuni ta ta wuce kicin ɗin, wanda ya bi ta da kallon mamaki don bai yi tunanin za ta shiga ba. Ya san babu abin da za ta iya, sai ya zauna tare da kunna kallo ya ga ƙurewarta.
To ni da ya sa na shigo kicin me zan yi masa? Don ya san babu girkin da na iya. Ta ce tare da duba kicin ɗin ko za ta ga abin da za su ci. Duba gas ɗin ta tana tunanin yadda za ta kunna gas ɗin. Da yake automatic ne, sai bata sha wuyar kunnawa ba. Bayan ta kunna, sai ta ɗauki tukunya ta zuba ruwa, tana tunanin dalilin da ya sa 'yar aiki bata zo ba. Wanda bata san Ajmal ya sa mai gadi ya hana su shigowa ba. Rasa abin da za ta girka ta yi, mamakin dalilin ƙin Musa masa ta yi, duk da ta san cewar babu abin da za ta iya. Waɗannan idanun nasa masu kama da na mayu ya kafa min. Ta ce tana tura baki. Wayarta ta ɗauko tare da kiran Ummu. Kai, ke ko mayya ce ko? Ai ki haƙura na dawo don kaina, zuwa anjima zan dawo, haba. Tsaki ta jin abin da Ummu ta ce, dalla banza, ni ba wannan ba. Yaya ne ya tsare ni sai na yi mishi girki. Dariya ta yi, kuma kika amince, to ba ki da zaɓi tunda kin korar masa mata. Kishi ya sa ta tafi, yanzu ya zan yi Ummu? Oho, na sani, ai dama akwai ranar ƙin dillanci, wanda dai ya iya ya huta. Sai ki fara koyo akan abincinsa. Ummu, mu kau da batun wasa, don Allah ki gaya mini kin ji? Yana falo yana jira na, ki gaya mini ko indomi ce na dafa. Dariya ta kece da shi, oh, in baka mutu ba za ka ga abin mamaki. Janna na tambayar yadda za ta yi girki. Ki ɓare indomi ki sheƙa mata ruwa sai ki rufe. Yana dahuwa ki zuba a plate ki kai masa. Kin san amarya ce ke, ko bai yi daɗi ba zai yaba. Tsaki ta saki ta kashe wayar don ta fahimci kamar yin girkin da wata mafita ta fahimce shi. Wanda ita za ta yi masa ne ko zai ba ta kuɗin. Dabara ce ta faɗo mata. Ta tambayi AI yadda ake dafa indomi don bata gane na Ummu ba. Da bayanin AI ta fara girkin, zuciyarta na ɗarɗar kar ya ƙi daɗi. Indomin ta ɗauka ta ɓare tare da sakawa, babu wani spices ko ɗan kayan miya. Ruwan bai ishi indomi ba, ta tsotse tare da ɗanɗanawa. Da sauri ta tofar, girkin bai yi ba don ko dahuwa bai yi ba. A falo ta same shi yana zaune da waya a hannunsa, amma hankalin shi yana tunanin Mushrat da ya ɗauka za ta dawo. Gashi, ta ce tare da zama a gefensa. Abincin ya buɗe ya kalle ta tare da mayar da hankalinsa kan abincin. Uban me kika dafa? Abinci. Ta ce ba tare da ta damu da kallon abincin a yatsune ba don zuciyarsa ta fara tashi. Ni fa ka daina kallo na kamar za ka cinye ni. Ka san ban iya girkin ba ka sa na yi. Ta ce tare da mayar da hankalinta kan wayarta saboda wani irin kwarjini take gani a idanunsa. Kin yi mana asarar abinci. Ki zauna ki cinye shi. Allah ya kyauta ban shirya amai ba. Tsaki ya miƙe yana mamakin kwaɓar da ta yi. Kicin ɗin ya shiga tare da kunna gas, ta biyo shi tana mishi surutu da zuba. Tsalle ta ta haye saman durowa na kicin ɗin tana ta zuba mishi surutu ba tare da ya kula ta ba. Fakar idanunsa ta tana ta mishi bidiyo call har ya kammala girkin. Ganin ya ɗauki cokali ɗaya ya sa ta ɗaukar nata. Yana zama ta zura cokali wanda ya buge hannunta. Haba ya Ajmal, don Allah. Na tambaye ki ne sannan ki ci? I, ta ce da sauri tana haɗiye miyau ganin yadda indomin ta yi kyau. Ba ki ji kunya ba? Ke yanzu ba ki ji kunyar ba ki iya girki ba? Kalli ko a ido yanda kika girka abinci kamar tumbuɗi. Kunyar me? Ka san dama ban iya ba ai. Ta ce mishi tare da kai hannu ta fara cin abincin. Sai aukin ci babu iya girki, ya ce lokacin da ya tura mata farantin. Ganin ya kusa ƙarewa tana ta faman haɗama. Na ji, babu komai, dama ni ƙarama ya kamata ka bar wa ragowa. Ta ce mishi tare da jan kwanon gabanta. Bayan sun gama karyawa ta shiga ɗaki ta ciyo gayu ta same shi a falo. Kallon ta ya yi ganinta da shirin fita. Tura baki ta yi saboda idon da ya zuba mata. Gyaran gashi za ni, kaina ya fara mini datti. Ta gaya masa za ta fita. Mu je na sauke ki. In za ki dawo na ɗauko ki tunda yau ba ni da wani aiki. Ni da ka bar shi, menene na wahalar da kanka bayan ina da mota? Mom nake son ta yi alfahari da samun siriki kamata. Ya ce tare da fita don kar ta ƙara cewa komai ya yi zuciya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.